Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken "In Ka Ji Wane Ba Banza Ba". A yau shirin "In Ka Ji Wane Ba Banza Ba" ya kawo ziyara fadar Mai Martaba Sarkin Jiwa, a inda nan muke a garin Jiwa, inda muke ƙoƙarin shiga cikin fada domin mu tattauna da Mai Martaba Sarkin Jiwa, wanda yake abin alfahari ne ga arewacin ƙasar nan. Sarki ne mai daraja, sarki ne mai karrama baƙi, sarki ne wanda kowane ɗan ƙasa zai yi alfahari da shi a duk faɗin Afirka. Sarki ne mai ta ɗimbin tarihi. Ku biyo mu sannu a hankali domin ku ji yadda tattaunawarmu da Mai Martaba Sarkin Jiwa za ta kasance.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Mai Martaba His Royal Highness Dr. Idris Musa, MFR, Sarkin Jiwa a FCT Abuja. An haife ni a garin Zuba, a fadan Zuba, 1952. Amma za a yi mamakin cewa an haife ni a fadan Zuba. Sannan mutumin da aka haife shi a Zuba, ya ya zama sarki? To, babu abin da auratayya baya yi. Aure ce irin ta fada. Ɗiyar Sarkin Zuba Muhammadu Bawa aka haɗa da ɗan Sarkin Jiwa Alhassan, da Maryama da Zakariya, Allah ji kansu. Aka haɗa su aure. Ta nan albarkan wannan auren aka samu babana Suleimanu, wanda ake masa da lakabi Suleiman Yawa. Shi kaɗai kuma gyatumarsa ta haife shi. To, shi da ya tashi shi ma Allah ƙaddara aure ya kama shi ma da ɗiyar Sarkin Cini na Izom, Malam Ibrahim, wanda a lokacin da mutanen Makau suka shigo sun zauna a gunsa kaɗan kafin abin nan, shi kuma shi ya haifi gyatumata Ramatu. Tana nan da ranta a cikin fada. To, da aka yi auren aka samu albarka, daga nan aka same ni 1952. To, shekaru lokacin da babana 1955 ya kasance ya zama ɗaya daga cikin 'yan takara na sarautar Jiwa, Allah bai bashi ba. Aka ba ɗan uwansa daga gidan Alhassan. To Suleimanu Mutanenka suka sun ce babu, ya ce idan ba samu ba Allah ba bayana. Ya yi baya ga wanda Allah ya bashi. To a wannan lokacin yana da zamansa a Zuba. Ɗan kasuwa ne shi, kuma gyatumansa 'yar kasuwa ce, Maryam, Allah ji kansu duka. To nan fadan Zuba na yi girma, na yi makaranta. Kafin a zo a yi magana in girma, a yi maganan sarauta. In ji gaba na farko kenan. Sai Allah ya sa wanda na gada lokaci ya yi. Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. So mutane na kuma suka shiga takara, ce ni ba na yi. Don abin da nake tunani daban. An yi, an yi, ni ne mutum na ƙarshe da na zo na kawo application a dole. An je zaɓe, mutane uku ne ko huɗu. Muna da 'yan majalisa bakwai masu zaɓe. Ni na samu kuri'a biyar, biyu kuma ba nawa ba, tawa ba ce. Daga nan na zama sarki. Aka yi appointing ɗinmu 28 March 2001. A wannan ranar gaskiya na tuna na ji daɗi, amma na samu ɓacin rai. Saboda ba tunanin abin da nake son yi ba kenan. Ma aikin kiwon lafiyar nan kawai ya sa ni a gaba. Don ni na fi son ni in ga cewa ina daji, ina taimakawa marasa lafiya. Idan an samu aikin ciwon cholera za a gani a ciki daji, ina head of department, amma cikin daji nake. In kwana ban yi wanka ba, ni na fi son haka. To shi yasa lokacin da aka zo za a kamo ni, wallahi gudu na yi, na yi Gwagwalada. Daga Gwagwalada na yi Fadan Zuba. Daga Fadan Zuba aka kwaso ni, aka kai ni na kwashi kayana a Suleja, kana aka kawo ni nan. Saboda haka akwai jin daɗi. Amma na yi ta tunani da yawa. Saboda ni kaɗai ne. Ba ni da wa, ba ni da ƙani wanda yake ubanmu guda, sai dai 'ya'yan dangi wanda ubansu ɗaya tare. Tunanin da na yi kenan, amma daga baya na tuna Allah yana nan, shi kaɗai zai jagorance ni, kuma da shi na imani har yau. Alhamdulillah. Hajiya, mulki wuya gare ta. Ita mulki gado ce. Ita mulki aba ce wanda duk wanda ya gada yana so. Idan tana nesa kana son ta. In ta zo kusa akwai wahala. Amma duk maganinsa shine haƙuri. Musamman halin da ake ciki a wannan irin marra, wadda muna mulki ne amma wasu da ke ƙasa har yanzu ana ɗan shan wahala ba kamar da ba. Saboda haƙuri da kuma da abubuwa da ya kamata mu dace, to gaskiya ana samun nasara tsakanina da Mutanen Jiwa. Idan ka fara, dole ne ka sami jin daɗi. Da farko za ka ji daɗi, amma ka kai wani lokaci to akwai wahala. Mulki gaba ɗayanta akwai lokacin da ake samun matsala. A lokacin da kake neman mulki, waɗanda suke tare da kai za su biyo ka da kyau, amma in aka kai wani lokaci, idan kana cikin harkoki, za a ga wasunsu suna neman su karkatar da kai ga wasu irin hanyoyi wanda bai dace ba. To idan ka ƙi, a wannan lokacin za ka ga an fara samun matsala. To shi yasa kake ganin za a fara ana samun takun saƙa tsakaninka da mutane. Amma dole idan kana bi a hankali kuma kana haƙuri da waɗanda, don a cikin mulki ba ka san maƙiyinka ba, ba ka san masoyinka ba. Don za a ga masoyinka yana nan a ɓoye, ba ka san shi ba. Maƙiyinka kuma da kake kallon shi yana nan kusa da kai, ba ka san shi ba. So da haka ita mulki gaba ɗayanta, ba sarauta ba, abin da ta gada shi ne ka ja hankalinka, ka tafi a hankali kuma ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, to za a ga ka samu nasara. So idan kina tambaya ne nasarori, haƙuri shi ya kai ga irin wannan lokaci. Magana ne mai tsayi. Idan muka dubi na gabanmu da suka yi sarauta, an yi mulki. A arewa kuma ana mulki. Babu yadda za a yi a ce ba mulki. Mulki tana nan. Illa idan muka duba 1976 local government reform, shi ya canza wasu abubuwa wanda ya ɗan gurɓata wasu abubuwa na sarauta, wanda ya kai ga ɓata wasu abubuwa. Yanzu yana ya saka ɓata wanda gyare-gyare dole yanzu ya zama tilas. Wannan gyaran da an yi ta shi saka ga har in ba haka ba, mulki yana hannun wane? Yana hannun sarakai ne. Sarakai suke da kotu, hakimi ke alkali da sauransu. A lokacin da aka yi local government reform, wasu abubuwa suka ɓaci, shi saka aka samu ƙasa da amma har yanzu ai mulki tana nan a ƙasa. Tunda wani magana in za a yi, sarkin ya faɗa dole a ji har gobe, insha Allah. Saboda haka an samu gurɓata, amma insha Allah su ma kansu waɗanda suka ɗan ɓata abin sun san cewa idan ba su saka ciki ba, nan gaba za su samu matsala. Abin da ya burge ni shine akwai littafin da ake ce masa Government in Zazzau, wanda MG Smith Bature ne ya rubuta. Akwai Government in Kano da sauransu. Wannan ita ce ta Zaria, ta ƙasar Zazzau. To idan ba rubuta wannan takarda ba, da al'adu da kuma wasu abubuwa sun ɓata. Idan ka duba za a ga a cikin littafin nan, daɗin da na ji shine yau idan da babu littafin nan ba za mu samu Abuja, Abuja ba za a san cewa akwai mutane a ƙasa, a doron ƙasan ba. Da yau za a tarar da cewa mutane babu kowa a ƙasar. To amma bisa ga wannan rubutun ya sa dole an san da mutane. Kaman wannan, idan kika duba za ki ga ya ce "Government in 19th Century Abuja". Kin ga wannan littafin abin da ake nufi shine government Nan daga Zaria har ya tafi Koton Karfe da sauransu, ƙasar Zazzau ce. Kafin jihadin Usman Dan Fodiyo ya zo, ƙasar Zazzau ta rabu biyu, har ya kasance an samu wata masarauta daban wanda mutanen Makau suka kafa, wanda aka sanya mata suna Abubakar Jatau, wanda ita ce aka sanya mata Abuja. To, daɗin da nake maki magana, ita Abuja nan da muke cewa na yau, an ɗauki suna ne na Abuja na da aka baiwa Abuja ta yanzu na babban birnin tarayya. To amma ita Abuja ta samu kanta ne bayan Makau babu, bayan an yaƙi shekaru 17 daga 1804 zuwa 1825, kafin ƙasar Zazzau ta rabu biyu. Usman jihadin Usman Dan Fodiyo ta kafa, wanda aka kafa aka sake referee, aka sake kafa masarautu, gidan sarauta irin su Mallawa, Katsinawa, Bare-bari da Sulbawa. Nan kudu kuma su Abubakar Jatau, yan uwan Makau, suka sake kafa wata daula ga emirate wanda ake ce mata Abuja, wanda mu a kafin wannan lokacin Jiwa tana ɗaya daga cikin wanda ake ce mata Basa State, wanda tana nan. To amma nan idan muka je da ce ana magana ne na Abuja, wannan ta ce daga Isiyaku Jatau daga 1782 to 1802. To Muhammadu Makau, wanda Usman Dan Fodiyo aka abin nan nashi, shi daga Muhammadu Makau a Zaria ya yi sarauta daga 1802 zuwa 1804. To har kana suka shigo da an yi Zuba zuwa Jiwa a matsayin dangi, ba mu zauna ba, ba mu yarda da su ba. Kana suka yi gaba, suka nemi masaukinsu, mutanen Zuba suka karɓe su, suka taya su yaƙi. Kakan musu Muhammadu Bawa, kakannin abin da namu suka Muhammadu Bawa suka taimake su har ƙasar yaƙi ba ta sake shiga kudu ba, ƙasar ta rabu biyu. To amma kamar lokacin shi ne ake cewa the present territory of Abuja and the area over which the Sarkin Abuja claimed suzerainty at the time of the British arrival in 1900 are shown on the accompanying map. Certain parts of this area were administered as Basa State. According to Master Son Smith, wanda ya rubuta wannan littafin, shi ne yake cewa before Fulani conquest of Zaria in 1804, the Zazzau dynasty used four cross chiefs, kina jina, to look after their southern domain, mu kenan, and exactly years tax, masu karɓa musu haraji, tribute, mainly in the forms kamar bayi. The four, su wane ne waɗannan garuruwan da kuma sarakunan? The four were Izom, Kawu, Jiwa and Zuba. Kin ji garuruwa nawa? Biyu, huɗu. Su the first three, su guda uku nan ana nufin Izom, Kawu, Jiwa, su mutanen ƙasar Zazzau ne. Zuba su ainihin Kwararrafa ne na mutanen Alwali na Kano, Kutumbawa kenan. Na farko a gidana shine da safe nakan karɓi albarka ta gyatumata. Da dare kafin yi bacci takan bani albarka. Yana ɗaya daga cikin abin da yake bani farin ciki a rayuwata. Da rana in na shiga gida za ta bani albarka, da safe za ta bani albarka ko da yaushe. To a wurin aiki, a duk inda nake aiki, shine abin da ke bani daɗi shine zamantakewa ta tsakanina da mutanen da nake aiki da su ko kuma masarauta na. Ina sha'awan In ɗau abun duniya wanda nake ci komai ƙanƙanta zan ba wani kyauta. To a kullum yana bani farin ciki, yana bani kyau, yana bani sha'awa. Kuma ina jin daɗi a rayuwata. Idan ban yi kyauta ba, to yana ɓata min rai idan ina da shi. Saboda haka idan kuma ban da shi, nakan kulle kaina a ɗaki, ba zan fita ba. Amma in muddin na samu, zan kyauta. To abubuwa cikin waɗannan abubuwa suke ban daɗi a rayuwata. In taimaka wa wani, to abu ne wanda nake so a rayuwata. Shi sarauta idan gadonka ne, ba kuma bawa ba ne, kuma ba kai agola ba ne, to yana da kyau ka gyara fada saboda baya su kasance sun amfana, ka kuma bar abin da ake ce masa good legacy a garinka. Saboda haka ni na waɗannan abubuwa da kake gani nake yi, ina yi ne don in kyautata rayuwata, in kyautata wa bayana, sannan in bar wa garin suna mai kyau ko da ban da rai da ni kaina. To, kira da zan ma al'umma, farko daga mu iyaye. A zamanin da ake bari magana almajiranci ana karatu mai kyau ya riga ya ɗan samu matsala. Ni na almajiranci, kakata Maryam ta rasu tana da almajirai sun fi 50 a ɗakinta, Allah gafarta mata, wanda Malam Allah Alhaji Musa na Kaka shine malaminsu, shi ke da almajirai, amma kaka suna ɗakin kakata ce, ta mutu ta bar su. Ni babu abin da ban yi ba, na yi yankan farce, na yi gyara agogo, na yi iya kafinta, na iya sauransu, sana'o'i iri-iri. Matsalolinmu shine yanzu shi matasan nan idan za su kama sana'a kamar yadda China suka kama sana'a hannu, to wallahi ba za mu samu matsala ba. Kuma idan mu masu halin Najeriya ɗin nan ba za su tsaya sai su kula sai 'ya'yan gidansu kaɗai da matansu ba, idan za su ware hannunsu su taimaka su accommodating na 'yan matasa, ba su kwashi kuɗinsu wurin bikin 'ya'yansu su kashe biliyoyi su kansu suna rawa da sauransu, bai ba. Amma mu idan muka ɗauki yaro ya shekara 1, 2 yana bauta mana, idan lokacin da an ga kusa ya kusa a yi freedom, za a fara ɗora masa gwangwarasa, ya saci kaya kaza, ya yi kaza, dama an bar shi, shi zai yi wa hajiya wanki, shi zai kai yara makaranta, shi zai yi wannan, ba bar shi ya koyi sana'an da kyau ba, har ya kai lokacin za a sallame shi, an ƙyan bar shi da wasu hali, in ya ga kuɗinka ba bari zai yi ba, a fara ce masa yana shan wuya. Daga nan za a ce yaron nan bai da kirki, don ba a so a sallame shi, sai a sallame shi bai gama koya ba. Haushin wannan sai koma ya lalace. Ire-iren irin abubuwan da ke kashe mu kenan, ba ma ɗaukan nauyin bayanmu. Yawancin mu ba ma ɗaukan nauyin bayanmu, sai kawo mana waɗannan. Idan muka duba da a arewa akwai pamphlet wanda za a ga ake sawa a mangwarori, ƙofofi. Za a ce malam idan baka da ilimi tunkun juda ya fi ka. Za a sa hoton tunkun juda, za a sa maka, ba hoton mutum aka sa ba, an ja hoto ne ce malam idan baka da ilimi baka yi karatu ba tunkun juda ya fi ka. Malam idan baka yi kaza ba to kaza. Idan irin su Shata za a gansu sun kama suna waƙe-waƙe a koma makaranta, A yi kaza, a yi kaza. Ire-iren irinsu ai sun faɗakar da mutane. Akwai yawancin ƙasashe, 'yan Najeriya ilimin da suke da shi ba kaɗan ba ne, amma rashin samun taimako da agazawa da mutanenmu, dole mutanen nan sai su bar nan. Da ina da asibitoci guda biyu na kaina da kayayyaki. A sace wannan yau, ka ɗauki wannan likita, gobe ya barka ya koma wani asibiti ya sauransu. Dole asibitin nan ba zan bar sarauta in koma asibitin nan, babu. Dole haka na ƙyale su, na bar su, na rufe. Yau babu asibiti, babu gida, babu. So da haka ina kira ga musamman mu 'yan arewa, yaran nan da muka bar su suka gararan ba kan titi, shi yasa ba su tausaya mana. Yau su suke tsere mu hanya, su madadin su ce maka ranka ya daɗe, su kai ka daji, ka dinga ce musu ranka ya daɗe, su tika ka, kai da kuɗin ka ce maka sai ka kawo miliyan 100. Wa ya bar su? Mu muka bar su. Saboda haka masu hali na 'yan arewa, mu fita mu kama yaran nan, mu buɗe masana'antu inda za mu accommodating ɗinsu. Idan muka yi accommodating ɗinsu daga ƙarfe 6 zuwa 6, yaro ya gaji wurin koyon sana'a, yaushe gobe da safe zai wuce sai Asabar, yaushe ya samu sararin zuwa yawon banza? Su wane ne ba su da ilimi? 'Yan arewa muna da ilimi, irin su Zailani wanda suke zane zayanan mota da sauransu. Ya mutane nawa ne, likitoci nawa ne suke ƙasashen waje wanda su ne shugabanni? Mai tunani, mu sake dubawa masana'antunmu, wanda suke da kuɗi su bar ɓoye kuɗin, su je su kafa masana'antu da ya fi muna, su tattara yaranmu su zuba. Idan wannan dukan da ake mana ya zama darasi a gare mu, Allah ba da iko mu gyara.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun nishaɗantu inda muka samu ziyartar garin Juwa, wato a garin Abuja, inda muka samu tattaunawa da mai martaba sarkin Juwa, Dr. Alhaji Musa Idris, wanda ya ba mu tarihi na wanda na san cewa da yawa a cikinmu ba mu san waɗannan tarihe-tarihen ba, kuma na san mun nishaɗantu, mun ilmantu da irin shawarwarinsa a matsayinsa na uban ƙasa, sarkin da ake alfahari da shi a arewacin Najeriya, sarkin da yake kishin al'ummarsa, wanda koyaushe shi duk abin da ya samu maganar al'ummarsa yake da jiharsa da ƙasarsa. Wannan abu ya zama abin izina ne ga 'yan baya. Saboda haka ina miƙa godiya ta a madadina ni Hindatu Bashir Na'ibi da wanda suka taimaka shirin nan ya samu kammaluwa, musamman mai martaba sarkin Juwa Dr. Alhaji Idris Musa. Muna miƙa godiyarmu a gare shi da girmamawa da karramawa da ya mana, kuma muna fatan za mu sake dawowa garin Juwa